Mita 16 da mita 19 da kuma mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji wani babban jami'in lafiya ya gargaɗi Amurka kan yunkurin sassauta dokar kulle domin yaƙi da cutar corona. Masu magungunan gargajiya a Najeriya sun mai da martani kan umarnin karɓo maganin cutar corona daga Madagascar wanda shugaba Buhari ya umarci a yi.
Kada gwamnatin tarayya bayan ta karɓo wannan magani na Madagascar ta kasa bawa ƙoƙarin da muke yi muhimmanci, sai kaga abin da muke yi ya zama bai amfani ba. Namu na gida wanda muka ce mu ma mun yi, a sa shi a gwada.
Ikkilisiyar Ɗariƙar Katolika ta baiwa gwamnatin Najeriya gudunmawa domin yaƙi da cutar ta corona.
Mu dai ba mu da kuɗin da za mu iya mu taimaka gwamnati da shi. Muna nan da asibitoci wanda sun kai 435, za mu danka ma gwamnati a sa wanda suna ko kuma da wannan cuta, za a sa su a wannan gurare.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da 'yan Najeriya da Jamhuriyar Nijar 40,000 su ne suka tsere wa tashin hankali a yankunan su a ɗan tsakanin nan. Wasu kuma rahotannin na cewa an ambato Abubakar Shekau na addu'a cikin murya irin ta kuka domin neman tsari daga lugudan wutan sojin Najeriya. Amma kafin rahotannin, bari mu je ofishinmu na Abuja inda Jabir Mustapha Sambo zai karanto mana labaran duniya.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce masu ba da maganin gargajiya 70 a ɗaukacin Afirka sun yarda da cewa za a gwada magungunan da suka samar don yaƙar cutar corona. Wannan na zuwa yayin da da yawa daga shugabannin ƙasashen Afirka suka zaɓi shigo da maganin gargajiya da shugaban Madagascar Andry Rajoelina ya samar. A cewar Mr. Rajoelina, maganin na ba da kariya ne yana kuma warkar da cutar corona. To amma WHO ta gargaɗi jama'a da su kiyaye shan duk wani magani da ba a gwada ingancinsa ba. A martanin da mayar, shugaban Madagascar ya soki yadda hukumar WHO ta karɓi labarin samar da maganin. Ya ce da a ce a Turai aka samar da tazargadin da yake maganin cutar coronar, da tuni labarin ya canza. Kamfanin sufurin jiragen sama na Qatar Airways ya yi alkawarin ba da tikiti kyauta ga ma'aikatan lafiya da ke kowace kusurwa a faɗin duniya saboda gode musu kan namijin ƙoƙarin da suke yi wurin yaƙar cutar corona. Kamfanin ya ce wannan wani salo ne na nuna godiya ga ma'aikatan da suka sadaukar da rayuwarsu saboda sauran al'umma. Za a ba wa kowace ƙasa wani kaso na tikiti don raba ma'aikatan lafiyarta, kuma girman ƙasa girman tikitin da za ta samu. Babban jami'in kula da cutuka masu yaɗuwa a Amurka ya gargaɗi hukumomi da kada su kuskura su sassauta dokokin da aka shimfiɗa don daƙile bazuwar cutar corona. Mr. Anthony Fauci, wanda ya yi jawabi a gaban kwamitin lafiya na Majalisar Dattawa, ya ce duk wani matakin sassauci daga halin da ake ciki zai iya sa annobar ta koma barkewa a karo na biyu. Mr. Fauci ya jaddada cewa matsawar gwamnatocin jihohi ba su yi wani shirin ko ta kwana ba, to kuwa abin da zai iya aukuwa nan gaba ba zai yi kyau ba.
He's saying at the earliest, if we get it right, if it all works, then late autumn.
Wakilin BBC ya ce fargabar Dr. Fauci ita ce matsar aka sassauta dokokin nan, ko an yi nasara ko aka san haka, to fa babu wani rigakafin cutar kawo yanzu, kuma duk wani takamaiman rigakafi ba zai samu ba yanzu sai baɗi. Shugaba Trump da ke neman sake takara a karo na biyu a watan Nuwamba ya ƙagara ya sake buɗe harkokin kasuwanci. Fadar White House ta hana Dr. Fauci a gurfana a gaban majalisar wakilai domin ba da wannan jawabi, inda 'yan jam'iyyar Democrats ke da rinjaye. Kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Alƙalan Kotun Kolin Amurka za su saurari ƙara kan ko shugaba Donald Trump na da ikon hana majalisa sanin duk wani abu da ya hana shi bayyana harajinsa. Mr. Trump, wanda hamshakin mai arziki ne, shine shugaba na farko da ya ƙi bayyana harajin da yake biya a shekara tun bayan tsohon shugaba Richard Nixon a shekarar 1970.
We're asking for his personal tax returns before he became president. Those are
'Yan majalisar sun sha kira ga shugaban da ya gabatar musu da shaidun harajin da yake biya tun kafin ya zama shugaban ƙasa.
Masana na ganin matakin babbar kotun zai yi tasiri sosai kan wannan batu da ke kawo rikici a tsakanin 'yan majalisa da kuma shugaba mai ci. Ana sa ran kai ƙarshen wannan badakala kafin lokacin zaɓen shugaban ƙasar Amurka a watan Nuwamba. Sama da mutum 40,000 ne suka bar gidajensu a arewacin Najeriya da Nijar don tserewa tashin hankali a watan da ya gabata. Hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 23,000 daga cikinsu 'yan Najeriya ne sun kuma tsere zuwa Nijar, yayin da kusan 19,000 'yan Nijar ne da suka rasa matsugunansu a cikin ƙasashensu. Mafi yawan 'yan gudun hijirar mata ne da ƙananan yara. A ɗaya daga cikin munanan hare-haren da aka kai a watan da ya gabata, mutum 43 ne suka rasa rayukansu a jihar Katsina da ke arewacin Najeriya. Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Jabir Mustapha Sambo da labaran duniyar. To bari mu fara rahotannin namu daga Najeriya, inda arewa maso gabashin ƙasar rahotanni ke cewa an ji shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau yana addu'a cikin murya irin ta mai kuka, yana roƙon Allah ya kare su daga sharrin sojin Najeriya. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da sojin ƙasar suka ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare kan 'yan Boko Haram ɗin, kuma suka yi ikirarin samun nasarori a kansu. Ga dai ƙarin bayanin da Haruna Shehu Tangaza ya aiko mana daga Abuja.
Allahumma ansurna ala a'daina. Ya naso ala kawama ala gayo. Wuya godan banano. Wade gira koro konwi.
A wannan saƙon murya dai da yanzu haka ke waɗari a shafukan sada zumunta a Najeriya, za a iya jin shugaban na ƙungiyar Boko Haram na addu'a a cikin harsunan Larabci da Kanuri cikin murya mai karkarwa. Yana dai roƙon Allah ne da ya kare su daga sharrin su, wato sojojin Najeriya. Kuma ya ce suna cikin wani mawuyacin hali a wannan lokacin na azumin watan Ramadana. Abubakar Shekau ya roƙi Allah da ya ƙara kafa dogadogansu kan addininsa, yana mai cewa sun bar Izala da ɗariƙar Tijjaniya da kuma Shi'anci. Kazalika sun ƙaurace wa iyayensu domin yin addininsa na gaskiya. Barista Abdu Bulama Bukarti, mai bincike kan ƙungiyoyin jihadi a cibiyar Tony Blair Institute da ke Burtaniya, na daga cikin waɗanda suka ji wannan saƙon na murya, ga kuma abin da yake cewa game da shi.
Wannan shine karo na farko a tarihi da muka jiyo shi Abubakar Shekau yana irin wannan kuka. A da mun san shi ne a matsayin wani mutum wanda yake da matuƙar izgilanci da kuma dariyar keta ga waɗanda ya cutar. Amma a yau sai gashi yana kuka wurjanjan a cikin shi wannan sako da aka fitar. Kuma wanne yake nuna maka cewa ita wannan ƙungiya tashi tana cikin matsanancin matsin lamba da kuma damuwa na abin da ke faruwa a yanzu. Ina kyautata zaton abin da ke faruwa shine wato sabon mataki da rundunar sojojin Najeriya ta ɗauka na kaiwa ita wannan ƙungiya tashi da ɗaya ɓangaren hari babu ƙaƙƙautawa. Kuma dama su sojojin suna ta da'awar cewa suna nasarori, har ma suna fito da wato hotuna da suke nuna abubuwan da suke cewa suna samun nasara a kai.
To amma kuma Abdu Bulama Bukartin ya gargaɗi dakaru na Najeriya cewa kada mage fa ba yanka ne ba.
Sai dai kiran da nake wa sojoji shine wato kada su ɗau wannan kuka nashi ko kuma 'yan nasarorin da suka yi a kwanan nan kamar sun murkushe wannan ƙungiya ne baki ɗaya. A'a, a tarihi mun ga lokutan da aka yi nasara masu kama da wannan a kansu, amma kuma aka sake suka dawo suka ci gaba da kashe mutane. Saboda haka ni kiran da nake wa sojoji shine cewa su ci gaba da matsa lamba har sai sun tabbata cewa sun murkushe ta baki ɗaya.
Wannan dai na zuwa ne kimanin wata ɗaya kenan bayan da babban hafsan sojan ƙasa na Najeriya Tukur Yusuf Buratai ya tare zuwa shiyar ta arewa maso gabas don jagorantar aikace-aikacen sojan na fatattakar mayaƙan na ƙungiyar Boko Haram da ISWAP bayan lugudin wutar da dakarun Chadi suka yi musu, wanda aka ce ya sa suka arce zuwa cikin iyakokin Najeriya. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To rahotanni daga jihar Katsina da ke arewacin Najeriya dai na cewa 'yan bindiga sun kai hare-hare a ƙauyuka masu yawa a cikin jihar a kwanakin nan. Ga Zahraddeen Lawal da ƙarin bayani daga Abuja.
Mazauna ƙauyukan sun ce maharan sukan kutsa a cikin garuruwansu ne kan babura ɗauke da miyagun bindigogi, inda suke fasa shaguna da kwashe dabbobi har ma da garkuwa da mutane. Honorable Jabiru Yusuf Yau Yau ɗan majalisar jiha ne mai wakiltar ƙaramar hukumar Batsari a majalisar dokokin jihar Katsina.
Ƙasa ga makonni 2 da suka wuce, ɗaiɗai in ban manta ba, wanda zan iya faɗi ba tare da na yi tuntuɓen harshe ko wani abin nan ba, zan iya kawo maka gari 50 wanda ɗaya bayan ɗaya ɗaruruwa ne wanda suka fuskanci hari daga waɗannan mahara.
Amma ina jami'an tsaro suke har a shafe fiye da makonni 3 'yan bindiga suna shiga gari su yadda suka ga dama?
Suna nan inda gwamnati ta tsugunar da su, take ciyar da su, tana ba su abinci.
Ina ne aka tsugunar da su?
A ga cikin garin Batsari.
Maharan dai sun wawashe shagunan jama'a da dama a garin Wagini, in ji Malam Zaidu Lawal, wanda ya shaida min yadda lamarin ya afku a jiya.
A lokacin da aka fara harbi, mun yi yunƙurin mu fara rufe shagunan mu, sai muka ga harbin ya kawo a ƙarshe suna tsakiyar mu ne suke harbin. Dole muka gudu, ba mu iya rufe shagunan mu ba, suka zo suka kwakwashe mana kayayyaki a shaguna da sauran abubuwan mu.
Daga nan ne kuma sai maharan suka shiga ƙaramar hukumar Safana mai makwabtaka da Batsari, inda suka afka sabon garin Gamji. Wani wanda ya buƙaci da kada a ambaci sunansa ya yi ƙarin bayani kan harbin da suka yi masa.
Misalin ƙarfe 8:30 na daren jiya sai muka ji harbi cikin garin Wagini. Sai aka ce ga sai muka buga waya da aka ce ai suna nan Wagini. Shikenan da suka yi wannan harbi can kuma sai muka ji can gabacin mu hayin Nuhu muka ji wani harbin kuma. Sai muka fita daji 8:30 zuwa 9, 10, 11, 12 suna cikin garin hayin Nuhu. Ba mu dai harbe harbe, sun ɗan yi harbe harbe na farko amma sun yi shiru. Mu muna tunanin ma sun hita. To muna nan har mun zo bakin gari kawai da muka ji cikin garin nan, cikin garin sabon garin, kawai sai muka ji harbe harbe tatam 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 tatam, duk inda suka samu harbin bindiga. Shikenan sai muka yi cikin daji da gudu. Shine Allah ya jefa ni cikin su.
SP Gambo Isa shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina, ya tabbatar min da afkuwar lamarin, inda ya ce mutum biyu sun rasa rayukansu.
Barayi sama da mutum 200 a kan babura ɗauke da mugayen makamai wanda ya wuce ma AK-47. Ko jiya mun shiga mun fafata da su, inda muka kwaci wasu mutane da suka yi garkuwa da su. A Batsari kuma shi ma a jiya mun kai musu hari.
Amma su mazauna waɗannan ƙauyuka suna ƙorafin cewa 'yan bindigar sun ci karensu ba babbaka, suka yi yadda suke so, suka wawashe dukiyoyi, suka tafi da wasu mutanen, ba ji ɗuriyar ku ba.
Wannan magana ba gaskiya ba ce. Babban abin da muke fuskanta na matsala shine yanayin lokacin da ake gaya mana. Rahotannin nan za a faɗe su lokacin da barayin nan sun riga sun shiga cikin garurukan nan.
SP Gambo Isa kenan, kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Katsina, a cikin rahoton Zaharaddin Lawal. To, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya umarci hukumomi a ƙasar su gudanar da bincike akan maganin cutar corona wanda ƙasar Madagascar ta yi ikirarin samarwa ta hanyar amfani da tazargade. Gwamnatin Najeriya dai tana so ne ta jarraba wannan magani, sannan kuma ta duba yiwuwar samar da shi a gida. To sai dai kuma masu magungunan gargajiya a Najeriya sun ce ya kamata gwamnati ta jarraba waɗanda suke samarwa a gidan maimakon dogaro da na waje. Suna kuma gargaɗin cewa ko da gwamnati ta amince da maganin Madagascar, da wuya a samu isasshen tazargadin da zai biya buƙata a Najeriya. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana.
I've received instructions from Mr. President to make arrangements.
Sakataren gwamnatin Najeriya kenan, wato shugaban kwamitin da gwamnatin tarayya ta kafa don yaƙi da cutar corona, Mr. Boss Mustapha, lokacin da yake sanar da cewa shugaba Muhammadu Buhari ya ba da umarnin a karɓo maganin cutar corona wanda ƙasar Madagascar ta yi ikirarin samarwa daga tazargadi domin a jarraba.
Then I should subject it to the validation process.
Ya kuma fayyace cewa za a karɓo maganin ne daga ƙasar Gini Bissau, domin tuni ƙasar Madagascar ta tura kasan Najeriya zuwa can. Kana a danka shi ga hukumomin da abin ya shafa domin su gudanar da cikakken bincike a kansa. Alabashi bayan an gamsu da ingancinsa, sai a duba yiwuwar samar da shi a gida. Su ma masu magungunan gargajiya a Najeriya sun yi maraba da matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na jarraba magani daga ƙasar Madagascar, amma sun ce bai kamata a manta da ƙoƙarin da suke yi a gida ba. A naɗa hannu saboda tsammanin warabbuka, wai malam ya ƙi noma don zakka, in ji 'yan magana. Dr. Ibrahim Muhammad Jawa shine shugaban makarantar koyar da kimiyyar magungunan gargajiya a Afirka da ke Najeriya.
Kada gwamnatin tarayya bayan ta karɓo wannan magani na Madagascar ta kasa bawa ƙoƙarin da muke yi muhimmanci, sai kaga abin da muke yi ya zama bai amfani ba. A yi ƙoƙari namu na gida wanda muka ce mu ma mun yi, a sa shi a gwada.
Wane ƙoƙari kuka yi domin gabatar da naku ta yadda gwamnati za ta jarraba?
Kamar ni yanzu, da goyon bayan gwamnatin jihar Yobe, na ba su samfuri, kuma duk kuɗaɗen da ya kamata a biya duka na biya.
Amma ba kowane mai magani ne zai iya wannan ba. So ni ina ga kaman ba a bawa abin muhimmanci ba in an ce mai magani ne, bayan ka samo magani kuma ka ɗauki kuɗinka ka je ka sa dan a yi bincike, sai ya zama ingantaccen magani tukuna gwamnati za ta shigo ciki. Yanzu na Madagascar da za a kawo Najeriya, ai ba Madagascar ne za ta biya kuɗin binciken ba.
Sai dai wani hanzarin da Dr. Ibrahim Jawo ya kawo shine ko da Najeriya ta gamsu da maganin Madagascar, za a fuskanci matsala wajen samun tazargadin da zai wadatar don haɗa maganin a gida. Don haka tunda Najeriya ba ta da gashin Madagascar, bai kamata ta yi kitsanta ba.
Su sun yi amfani da abin da yake ƙasarsu ne, kuma a yanzu haka Madagascar a ƙasashen Afirka ba ƙasar da ta kai ta noman tazargade. Mu za mu zauna ne don ta yi magani da tazargade, shi kenan mu ce to mu ma tazargade za mu yi amfani da shi, ba mu da shi a ƙasar mu, kuma sai mu ce to Madagascar bayan kin ba kin saida mana magani na corona, kuma mu ma muna so mu haɗa, saida mana tazargade. Ai wannan ci baya ya kai kashi, ya kai kashi. So mu ba ma buƙatan a ce sai mun tilasta wa kanmu tazargade, domin yanzu a Najeriya ka nemi tazargade da zaka haɗa maganin a mutum miliyan 200 amfana da shi, ba za mu samu ba.
Masu magungunan gargajiya a Najeriya sun bayyana cewa akwai tsirrai da dama a sassan Najeriya waɗanda suke ɗauke da sinadarin da za su iya biyan buƙata wajen jinyar cututtuka dangin corona, maimakon takaita tunani akan tazargadi. Mahukunta a Najeriya dai a nasu ɓangaren sun ce suna raba hannu ne wajen neman maganin cutar corona kamar yadda sauran ƙasashen duniya ke neman maganin ruwa a jallo. Sai dai kawo yanzu mahukunta a Najeriya ba su yi bayani akan binciken da suka yi akan wasu magungunan da 'yan gida waɗanda suka yi ikirarin suna da maganin cutar corona suka mika musu ba. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To a Abuja, Najeriya ƙarfe 9 ne saura minti 14, haka yake a Tilaberi a Jamhuriyar Nijar da kuma Injamena a ƙasar Chadi. Shirin dare kuke sauraro tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin akwai labarin wasanni. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce ma'aikatan lafiya 1,000 sun kamu da cutar corona a nahiyar Afirka baki ɗaya. WHO ɗin ta yi kira ga gwamnatoci su tabbatar cewa sun baiwa likitoci da ma'aikatan jinya kayan kariya lokacin da suke aiki. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta aiko mana daga Abuja.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta kira gwamnatocin ƙasashen Afirka akan su tabbatar sun samarwa likitoci da ma'aikatan jinya da kayayyakin kariya. Ta ce da dama daga cikin waɗanda suka harbu da cutar corona a nahiyar Afirka ma'aikatan jinya ne, kuma suna taka muhimmiyar rawa wajen ba da kulawa ga marasa lafiya. Idan muka je Kenya, hukumomin lafiya sun sanar cewa za a yi wa dukkanin marasa lafiya da aka kawo asibiti gwajin cutar corona. Sun ce matakin zai ba da kariya ga ma'aikatan lafiya da ke kula da marasa lafiya a asibitoci da kuma sauran marasa lafiya da ba su kamu da cutar corona ba. A Senegal kuwa, a yau ne gwamnati ta sassauta dokar kulle. A yanzu kasuwanni da cibiyoyin kasuwanci za su buɗe. Haka kuma an amincewa masallatai da coci-coci su buɗe. Sai dai a Burundi, ma'aikatar kiwon lafiya ta ƙasar ta ce adadin masu cutar corona ya ƙaru zuwa 27 bayan da aka samu mutum takwas da suka kamu da cutar. A makon gobe ne za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, kuma ɗimbin mutane na taruwa a yaƙin neman zaɓe na 'yan takara, abin da kuma ke haifar da fargaba akan cewa za a iya samun ƙaruwa a masu cutar corona a ƙasar. A Najeriya kuwa, gwamnatin jihar Kaduna ta ce ta killace mutum 50 da suka karya dokar hana zirga-zirga daga jiha zuwa wata jiha. A shafinsa na Twitter, gwamnan Ahmed Nasiru El Rufa'i ya ce an killace matafiyan har tsawon kwanaki 14. Sai dai ya ce gwamnati ba za ta lamunta da masu karya wannan doka ba, inda ya ce daga yau duk wani da aka kama za a tasa ƙeyarsa zuwa wurin da ya fito. Ko da yake ya ce dokar bata shafi masu ayyuka na musamman ba. A yankin Asiya kuwa, hukumomi a garin Wuhan da ke China, inda a nan ne cutar corona ta samo asali, sun ce za a yi wa al'ummar garin miliyan 11 gwajin cutar corona a cikin kwana 10. Matakin na zuwa ne bayan da aka samu mutum shidda da suka harbu da cutar a ƙarshen makon da muke ciki. Sai dai kafin aukuwar lamarin, garin ya yi sama da makonni 5 ba tare da samun wani da ya harbu da cutar corona ba.
Ita kuwa Lebanon ta sanya dokar kulle a ƙasar baki ɗaya bayan da aka samu matuƙar ƙaruwa a yawan masu cutar corona. Prime Minister Hassan Diab ya ce mutum fiye da 100 sun harbu da cutar a cikin kwanaki 4 da suka gabata. Adadin masu cutar corona a ƙasar ya kai 870, yayin da 26 suka rasa rayukansu. A Birtaniya, yawan waɗanda suka rasa rayukansu sanadin cutar corona ya wuce 32,000 bayan da aka samu ƙarin mutum 627 da suka mutu a jiya Litinin. A yankin Ireland kuwa, wata tsohuwa mai shekara 103 wadda ta harbu da cutar corona makonni 3 da suka gabata ta warke.
A gaida Raliya Zubairu. To, har yanzu muna Najeriya kuma kan batun coronavirus, inda cocin ɗariƙar Katolika ta ƙasar ta bayar da gudunmawar aron a ilahirin asibitocinsu ga gwamnatin ƙasar domin a yi amfani da su a matsayin cibiyoyin gwaji da kuma killace masu ɗauke da cutar corona da kuma yi musu magani. Ikkilisiyar cocin Katolikar dai tana da asibitoci kusan 440 a sassa daban-daban na Najeriya. Kuma babban sakataren ofishin ikkilisiyar na ƙasa, Rabaran Faza Zakariya Yantiso Sanjumi, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
A yayin da COVID-19 ta shigo a Nigeria, Ecclesia Katolika ta ga akan cewa ya dace a haɗa gwiwa da gwamnati domin a ci nasara akan wannan cutan. Shine gabaki ɗaya Ecclesian sai ta ce, to, mu dai ba mu da kuɗin da za mu iya mu taimaka gwamnati da shi, amma ga abun da mu muke da shi. Muna nan da asibitoci wanda sun kai 435, za mu danka ma gwamnati domin in suna so a sa wanda suna ko kuma da wannan cuta, za a sa su a wannan wurare. To shine an je wurin chairman na task force, an bayar da wannan gabaki ɗaya asibitocin duk wanda suna nan a Nigeria, daga diocese diocese daban-daban wanda suke da state gabaki ɗaya 36 da hade da kuma na ɓangaren Federal Capital Territory na Abuja.
To shin asibitocin ne ɗungurungun kuka bayar gudunmawa ko ku a'a za a ware wasu wurare ne da za a riƙa ajiye waɗanda suke da ita wannan larura ta cutar corona?
To a gaskiya dai an bayar da asibiti ne gabaki ɗaya dungun domin gwamnati su yi amfani da shi.
To asibitocin da ma'aikatansu ne aka damƙa taimako ko kuwa?
To wannan an ɗauka asibitocin ne, amma ba mu karsa da yadda za su bi da ma'aikatan asibitocin ba.
To kuma har ya zuwa yaushe ne wannan gudunmawa ta asibitoci naku za ta kasance a hannun gwamnati?
To yayin da dai COVID-19 ta kare, asibitocin za su dawo a hannun Ecclesia.
To kuma masu zuwa karɓar magani a waɗannan asibitoci naku ya za ku yi da su?
Kowane asibiti za a duba, in ya kai za a cire wanda ba su da lafiyan da dama suna ciki, za a cire su gabaki ɗaya a kai su wani wuri, to zai kasance haka. Amma dai kamar da ina magana a yanzu, ba kare magana akan yaya ne zai kasance ba.
Rabaran Faza Zakariya Yantiso Sanjumi kenan na Ikkilisiyar Katolika a Najeriya. Wasu 'yan majalisar dokokin Najeriya sun gabatar da wani ƙuduri a majalisar domin ganin an hana gwamnonin ƙasar kwashe almajirai a mai da su jihohinsu na asali. A cewar 'yan majalisar dai, matakin da aka ɗauka a yanzu na wofintar da almajiran ya saɓa dokokin Najeriya. Yusuf Ibrahim ya kasa ya tattauna da 'yan majalisar da suka gabatar da ƙudurin, ga kuma yadda tattaunawar tasu ta kasance.
To sunana Honorable Balarabe Shehu Kakale Shuni, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Bodinga Ningi Shuni Tureta daga Sokoto birnin Shehu.
Ni kuma suna na Honorable Aisha Jibril Dukku, Gimbiyar Dukku, memba mai wakiltar mazaɓar Dukku da na faɗa daga jihar Gombe ne.
To idan zan fara da kai, Honorable Shehu, kamar kun gabatar da wani ƙudiri yau a gaban majalisa ta wakilai, wani ƙudiri ne kuka gabatar da shi?
To mun gabatar da ƙuduri yau tare da ita Hajiya Aisha Jibril Dukku akan kira ga hukumomi na da gwamnatin tarayya da dakatar da wannan kwashe a bari da ake cewa almajirai ba bisa ka'ida ba a tsakanin jihohi a cikin wannan lokaci na annoba.
Idan na dawo gare ki, Honorable Aisha Dukku, me yasa ku ɗauki wannan mataki a yanzu haka?
To mun ɗauki wannan mataki ne saboda mun ga yadda ake ɗaukar rai ya zamanto ba komai ba. ‘Ya'yan nan ‘ya'yanmu ne, amma mun ga cewa ana ɗura su a cikin treloli.
Ana ɗura su a inda bai kamata ba, wai ana yawo da su, wai su ba 'yan wannan jiha ba ne, a mai da su can, a kwashe su nan, an mai da su kamar da 'ya'yan da ba su da galihu, wanda ba a buƙatar su a ƙasarsu ta gado, wanda dokar ƙasa ta ba su dama, ta ba ma duk wani ɗan Najeriya dama ya je ya rayu a inda yake so ya rayu a cikin wannan ƙasa tamu. Banda ma a ce wannan 'ya'ya da ba su san komai ba, sun fita biɗan ilimi ne, ilimi kuma na addinin Musulunci. Me suke nema? Karatun Alkur'ani mai girma. Amma yanzu an mai da su cewa ba zai yiwu su zauna inda suke so su yi karatun ba, sannan kuma ba za a dubi abin da ma ake ciki ba yanzu, wannan annoba ɗin, da kuma ita gwamnati cewa su jihohi kai suka yi doka kada a yi tafiya daga wannan jiha zuwa wannan jiha. Sannan ko bisa hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam, idan kana inda annoba take kar ka fita, kuma kar ka je inda ba annoba, in kana ciki ka zauna ciki, in ba ka ciki kuma kar ka zo guri. Ɗebe almajiran nan daga wannan jihohin shine zai kawar da ita wannan annoba daga jihohin. Sannan kuma babu wasu 'yan wata jiha ne da suke cikin wa'annan jihohin da suke da wannan annoba.
Honorable Shehu, su gwamnonin suna cewa suna so su daƙile yaɗuwar cutar ne saboda idan an bar almajiran a jihohin da suke babu mazaunin kirki, wajen kwanan kirki, za su ringa yawo, za su ringa garran ba.
Wannan kwashi bari da aka yi wa almajirai da wasu gwamnonin jihohi ke yi ko kuma gwamnatocin jihohi, abin da ake wa shine kwashi almajiran ka an shi ga naka ban mun nawa. Waɗanda ake ɗiba ana makaiwa wasu jihohin ƙwarori ne. To amma almajiran da ke nan jihar ba, me aka yi musu, me aka tare da musu? Abin da muke ta kira dama, wannan tsarin a gyara shi, a inganta shi. Tsari ne mai tushi fiye da shekara kusan shekara 1000. Sannan tsari ne da aka koya ma yara sana'a tun da ana koya ma yara sana'a, sana'o'i. To abin da ake faɗa yanzu a inganta shi, a gyara shi. Ana cikin wannan maganar sai wannan annoba ta zo.
Hajiya Aishatu Dukku, za ki mana bayani a yau da abin da kuka miƙa majalisa?
Na farko dai muna kira ga kwamitin ne su zauna su roƙi gwamnonin nan su ƙarfafa musu gwiwa cewa su daina tada ɗiban su a teloli su mai da su wata jiha, ko ina suke a kula da su. Sannan kuma ita ma'aikatar lafiya ta tarayya ta kula da lafiyar yaran nan. Sannan kuma muna roƙo cewa su gwamnonin su sake duba wannan ilimi na almajirai, su san cewa akwai yadda za a yi a gyara shi yadda kowa zai ji daɗinsa.
'Yan majalisar dokokin Najeriya kenan, Hajiya Aisha Dukku da kuma Honorable Balarabe Shehu Kakale Shuni. To sai kuma labarin wasanni tare da gogon naku Muhammad Abdu Mamman Skifa.
Za a fara sauraron karar da aka kai Michael Lauber, mai shigar da kara na Switzerland, a gobe Laraba, wanda ake cewar an ɗauko hanyar tsige shi kenan. An soki Luba da yin wasu rere da bincike da ake zargin wasu jami'an hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA da cin hanci da rashawa. Ana zargin mai shigar da ƙarar da kasa gurfanar da waɗanda ake zargin sun karɓi na goro da nufin baiwa Jamus gasar cin kofin duniya 2006. An sanarwa da ƙungiyoyin da ke buga gasar Premier cewa za su maido da fam miliyan 340, kwatankwacin naira biliyan 153, kuɗin nuna wasanni a talabijin idan za a ci gaba da buga wasa ba tare da 'yan kallo ba. A jiya Litinin shugabannin ƙungiyoyin Premier suka yi taro don zakulo hanyar da ya kamata a karkare kaka 2019-2020. Ƙungiyoyin za su mayar da kuɗin ne bayan da za a ci gaba da wasanni ba kamar yadda aka tsara ba tun kan bullar cutar corona. Haka kuma za su ci gaba da wasannin ba tare da 'yan kallo ba, kuma ba lokutan da aka amince da su a wajen nuna gasar ba. Wolverhampton Wanderers ta ce ta kwanda sanin cewa ɗan wasanta Morgan Gibbs White ya karya dokar hana fita bayan da ya halarci wani biki a London. Ƙungiyar ta ce ta ɗauki matakin ladabtarwa ta hanyar cikin gida ba tare da kowa ya ji ba. A ƙarshen mako ne aka sa wani bidiyon Gibbs White a kafar sada zumunta a Snapchat a wurin biki, ko da yake daga bayan goge bidiyon. A makon jiya ne ɗan wasan tawagar Ingila ya saka sako a kafar sada zumuntarsa cewar ya kamata kowa ya zauna a gida a bi doka da gwamnati ta sa ta hana zirga-zirga don ka ƙarshen yada cutar corona. Daga ƙarshen shirin, za a buga gasar ƙwallon golf a Koriya ta Kudu ba tare da 'yan kallo ba a karan farko tun bayan da aka dakatar da dukkan wasanni saboda bullar cutar corona. Annobar ta sa an tsayar da dukkan gasar ƙwallon golf ta bana, amma ana sa ran Koriya ta Kudu za ta fara da gasar mata a ranar Alhamis.
To.
To madalla, masauraro, idan kuka je shafinmu na bbchausa.com akwai wani bidiyo na daƙiƙa 30 da ke cewa muna cikin barazanar kamuwa da COVID-19, wato ma'aikatan jinya kenan suka yi. Sannan hukumar EFCC ta kama 'yan China kan yunkurin bata cin hanci da rashawa, shi ma yana shafin namu. To baki ɗaya kuma ƙarshen shirin kenan wanda Muhammad Annur Muhammad ya haɗa shi da sauran abokanan aiki.